Allah ya taimake ka.
Yawa, dama na kira ka ne ina so ne shawara da kai don ina so in taimaki abokinka. Akwai wani gidan kaji da na buɗe a Kaduna. Na gina sabon gida da mota, nake so ije ya riƙe wajen, sai in bashi gidan da motan ya zauna a waje, da kuma yan kuɗi wanda ba su gaza miliyan 3 ba.
Kai! Da hankalinka za ka yi wannan babban kuskure? In kai haka fa kana ja da ikon Allah ke. Yadda Allah yake son ya gan shi ke nan ya bar shi a talaucin shi. Alhaji, yanzu in ka ɗau wannan maƙudan kuɗi da mota da gida ka bashi, ka san gobe me zai zama? Ka fa ɗaura shi a hanyar arziki kenan. Wannan kuskure ne Alhaji, babba, ba ɗan ƙarami ba.
To me ce shawararka?
Shi ke nan, an zo daidai gurin. Ai shawara ta ɗaya Alhaji, yana da tsohon keke a ƙauye da shi yake zuwa gona. To keken kwana 2 ya samu matsala. Babu tif a keken. Babban abin da zaka mishi na arziki da taimako shine sai mai sabon tif ya sa a keken nan ya ci gaba da inda ya tsaya.
To kamar nawa ne?
Sabon tif abin da ake sai da shi ina ji 450 ne Alhaji. Kada a bashi fiye da wannan 450. Naira 450 ne Alhaji. Ai in ka bashi, kama bashi 500 tunda taimakon nashi kake so kai. In kai haka ai ka gama mar komai Alhaji.
To ba damuwa, gashi.
To Alhaji, wannan nawa ne ko na tif ɗin ne?
A dama kai nake so na yi wa aiki.
Ni kuma Alhaji?
Tunda ka riga ka yanke wa kanka hukunci shikenan.
Wallahi ba ana ke, wallahi raha ne.
Kai na gina ramin mugunta, to ka gina.
Illallahu Muhammadu.